بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu sauraronmu da kuma kallonmu ta kafar yaɗa bayanai bisa wannan darasi da yake fitowa daga masallacin koyarwa na Federal Government da ke Gombe, muna muku barka da zuwa. Yau 19 ne ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama 1441. Muna cikin Suratul Araf, muna kan ayata 171. Za mu tashi akan wannan wa izna taqnal jabala fawqahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم. خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Kafin wannan aya, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da muka wuce, wanda wasu malamai suke cewa wannan aya ita ce kusan ta ƙarshe akan kissar Bani Isra'ila a cikin wannan sura. Abinda zai biyo baya wasu abubuwa ne na daban. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a ayar da ta gabata cewa lalle waɗannan da suka yi riko da littafin Allah kuma suka tsayar da sallah, to mu, in ji Allah, ba za mu tozarta ladan masu gyara ba. Inda za a samu masu gyara a cikin al'umma, duk wahalar da suka sha, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba zai tozarta ladan su ba. Kuma gyara yana da wahala. Barna ce ake cewa tafi komai sauƙi, saboda ita yanzu za ka yi ta kuma yanzu za ta lalata komai. Za a iya ɗaukan kwana da kwanaki ana wannan ginin saboda gyara, amma rana ɗaya za a iya rusa shi, sai ya rushe. To ita barna haka take. Shi yasa duk inda ka ga gyara, to an sha wahala kafin gyaran ya faru. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce baya tozarta ladan masu gyara, domin masu gyara suna da wahala, suna shan wahala. Ko a rayuwa a anguwanni za a ga masu gyara 'yan kaɗan ne, masu ɓarna su suka fi yawa. Ko a cikin kasuwanni za a ga masu gyara 'yan kaɗan ne, masu ɓarna su suka fi yawa. Hakanan za ka ga ko a wajen masu mulki, masu son su yi gyara 'yan kaɗan ne, waɗanda suke son ɓarna su suka fi yawa. Cikin ma'aikata za ka ga masu gyara 'yan kaɗan ne, wato masu ɓarna su suka fi so, su ne suka fi yawa. To shi yasa duk inda masu gyara suke, to abin da suke sha shine wahala. Za a yi ta ba su wahala, saboda kana son kai gyara, ɓatunci zai shigo. Kana son kai gyara, zagon ƙasa zai shigo. Kana son kai gyara, makirci zai shigo. Kana son kai gyara, ƙarerai za su shiga ko ina. Haka lamarin yake. Shi yasa Allah ya ce ka yi haƙuri, Allah ba zai tozarta ladan masu yin gyara ba. To kuma ba cewa ake Allah ya gyara ba, abin da ake cewa shine Allah ya gyara mana. A ai ya ajiye ku a bayan ƙasa ne saboda ku yi gyara. Kuma shi Allah kafin ya ajiye ku a bayan ƙasa sai da ya gyara ƙasarsa. Dan ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi barna a cikin ƙasa, wato bayan ku kun gyara ta, bayan Allah ya gyara ta, ya gyara ta da shari'a, ya gyara ta da ayyuka da ya ce a yi, ya kafa shari'arsa, ya kawo dokoki. Masu ɓallata waɗannan dokokin Su ne masu fasadi, kuma ƙasar ba za ta yi wa mutane daɗi ba saboda fasadi ya yi yawa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ba za mu tozarta ladan waɗanda suka zamanto masu gyara ba. To sai ya ce wa izina taqnal jabala. Wa izina taqnal jabala ma'anansa shine lokacin da muka ɗaga dutse fawqahum sama da su, ka annahu zulla, ya zamanto kamar wata inuwa ko girgije sama da su muka ɗaga dutsen wannan ɗura sai na ɗin. Wa zannu suka tabbatar, don ana cewa idan zanna ta zo da anna to ba zato yake nunawa ba, yana nuna tabbaci. Wa zannu annahu, ga zanna ga anna, suka ce sun tabbatar da sun sakankance cewa waqi'un bihim, wannan dutsen zai faɗo a kansu. Domin Allah daga dutsen ya saboda tsabar bala'in laifuffukan bani Isra'ila, sai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya daga dutse sama da su, ya ce ko su daina abin da yake na mummuna ko kuma zai rikito musu da dutsen. To ka san laifi ya kai laifi. Kuma idan ka lura, an yi zamanin da aka kawo dufana, shine wani ruwa da ya halakar da amfanin gonansu. Foro ne daga Ubangiji, ba su daina ba, amma sun nemi tuba a lokacin kuma aka ɗauke, suka sake koma aikinsu. Aka kawo dafadi'a, su ne kwaɗi, su ma bala'insu ya zo ya game wannan bani Isra'ila. Suka dawo wajen Annabi Musa a yi addu'a Allah ya ɗebe, za su daina. Amma daga baya suka sake koma. Aka kawo wato ƙummala, ita ce kwarkwata, nan ma suka yi nadama, Annabi Musa ya addu'a aka ɗauke. Uku kenan. Aka kawo wato jarada, su ne fari, su ma aka ɗanɗana musu wannan, suka yi nadama, Annabi Musa ya addu'a aka ɗauke. Aka kawo dama, shine jini. Abubuwa guda biyar waɗannan dukkansu Ubangiji daban-daban ya kawo su a matsayin yi wa bani Isra'ila azaba, su ɗe su wato su abin nan su tuba, amma idan suka tuba za su koma. Su haka Allah ya yi musu saboda tsabar fasadi da suke da shi. Banda wannan, an yi matsayin da sai da aka kashe bani Isra'ila, Annabi Musa ya addu'a, wato aka rayar da su. Amma duk da haka sun sake komawa ga aikin zunubi. Shi yasa wallahu alam, hatta corona nan da kake gani yanzu ana ta jarraba mutane da ita, akwai ɗan bambance-bambance da Ubangiji ya nuna na irin azabar da yake yi ma wasu ƙasashe ba irin ta yake yi ma wasu ba. Wallahi an kula da wannan za a ga cewa irin azabar da Allah yake a wasu guraren ba irin ta ne yake yi ma wasu guraren ba. Ina son in nuna wa mutanen Najeriya ko alfahari ko wani abu ba, amma abin da yake faruwa, ko ba komai ƙasar ta yi suna wajen bauta ma Ubangiji, musamman a arewacin ƙasar Najeriya, Najeriya ta arewa. Akwai bautar Allah, ko da akwai cuwa-cuwa, amma akwai bautar Ubangiji. Amma yanzu idan ka ɗaga ƙasashen da wannan annoban ta yi barna, to sai ka gode ma Allah da yadda a Najeriya ta faru. Wallahi sai ka gode ma Allah saboda yadda bambancin yadda abun yake da irin zunubin da mutane suke aikatawa. Italy dai an san irin yadda abubuwan su yake, kuma ka dubi yadda ake mutuwa da sabon Allah da tsiraici a bakin ruwa, ana maɗigo, ana luwaɗi, ana duk abin da ka sani na muni, ba irin zunubin da ba a yi. Sai da suka yi saranda kaf, wallahi sai da suka yi saranda. Shugaban ya zo yana kuka, yana kuka saboda ya ma rasa abin da zai yi. To.
To an san kenan akwai mai kashe waɗannan mutane, akwai wanda yake kashe su, inda an rena shi. Ai in ka bi kissar annabawa, irin halakarwar da aka yi musu, ai Allah daban-daban yake kawo azabar. Misali, mutanen Shu'aibu, kwanan awo suka tauye, azabar su ba ta zama ɗaya da mutanen Ludu ba. Don mutanen Ludu, duk annabawan da aka ce sun zo sun yi wa'azi an halakar da mutanen su, babu waɗanda aka yi musu mummunar halakarwa irin ta mutanen Ludu. Su fa yanzu, ko a yanzu a ƙasar bishiyar gwaiba ta fito ba za ta shawo ba, ko a yanzu a wannan zamanin, saboda azabar da Ubangiji ya musu. Ai kaga ba ɗaya ba ne. Amma akwai Samudawa, har ma Allah yana cewa gashi kuna ganin su, guraren su ai suna nan, ana hayewa ana tafiya. Amma su mutanen Lutu, saboda tsabar bala'in zunubin su, Allah da ya tashi abin nan su, amma sai da ya ce wa anjayna allazina amanu, ko anjayna Lutan wallazina amanu ma'ahu, mun tsiratar da Lutu da waɗanda suka yi shi annabi, mun tsiratar da shi da waɗanda suka yi imani tare da shi. Haka Allah ya yi wannan azabar ta sha bamban. To irin abin da mutanen Spain, America da duk suke ta yi, ai kaji burinsu. Ina jin kamar sun yi magana suna cewa idan ciwon nan ya shiga Afirka, to barnar da zai yi, to kai kake da ita? A hannunka barnar take? Kai ne kake da ita? Wala duk abin da ake, ya kamata mutane musulmai su gode ma Allah, don Allah ya taƙaita abu. Amma fa su cewa suke kamar mutuwar kiyashi za a yi. Na ji wani yana ba da labari, ban sani ba ko gaskiya ne, cewa wannan ta Ingila tana cewa me yasa har yanzu ƙasashen Afirka suna zaune lafiya, ba a samu irin mace-macen da ake a can ba. To ya kamata a gode ma Allah. So shi yasa ma muke ta cewa wani lokaci za mutane sai su ga kamar laifi muke, ko likitoci su ga kamar laifi muke, ko gwamnatoci su ga kamar laifi muke. Irin abin da waɗancan suka ɗauka za su kare kansu ba shine daidai da mu mu ɗauko shi za mu kare kanmu ba. Saboda ai yadda Ubangiji ya zo da ita, ba kawai killacewa da waɗannan shingacewa da kore mutane akan titi kawai shine zai zamanto dalili ba. Mu kuma ina, ai da ana yin annoba, in an zo yin annoba gidan zana ake a bayan gari, gidajen zana ne. Kuma hakan Allah ya yi wa mutane abin. Saboda haka Ubangiji fa cewa yi, "Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum." Shi Ubangiji fa cewa yi, annabi ka gaya musu, ni fa ban damu da su ba. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi, a gaya muku wai Allah bai damu da ku ba, laula du'a'ukum, in ban da wannan ibadar da kuke da bautar Allah da addu'a, wala ban damu da ku ba. Laula du'a'ukum ɗin nan, wala akan sa wani mawallafi ya wallafa littafi, yanzu haka littafin yana gidana, in ka ɗauke shi zaka sha mamaki da irin bayanan da yake. Wato ashe wannan ibadar sallar da ake da waɗannan addu'o'in da ake, Allah ya ce in ba dan ita ba, ni wala ban damu da ku ba, in kashe ku. To can inda abin yake faruwa, me nasu na ibadar? Me abin da suke na ibadar? Hasali ibadar ma ta Allah wacce aka ce mace, ina jin da Faransh da Amerika da ina ne sun yi ta sukar mace ta sa niƙabi. Niƙabi wanda Allah ne fa, shari'ar Allah ce ta yadda. To amma yanzu tilas ta sa uwar bari, namiji ma niƙabin yake sawa, ba mace ba. Namiji ma yanzu niƙabin yake sawa. Kuma wai yanzu doka ce ma, an yi doka ba za ka fita ba sai ka sa niƙabi, kana namiji. Yanzu ko asibitin nan kun ce ba za a shigo ba sai da niƙabi. To sai yaya? So dole mutane su gode ma Allah. Shi yasa yayayen da ake ta yi, duk abin da Amerika ta yi sai a ce shi ma haka za a yi. Shi yasa za ka ga irin su Saudi, irin su wane ne, Amerika ta ce kawai a rufe mutane sai a rufe. Amerika ta ce a rufe wurin ibada, shikenan sai a rufe. Amerika ta rufe shagon, sai a rufe. Mu Ubangiji cewa laula du'a'ukum, ni fa ban damu da ku ba man da wannan addu'ar da kuke.
To a ina ne za mu yi addu'an nan ba a masallaci ba? A ina ne za mu yi addu'an nan ba? A ina ne za mu yi ibadar? A masallaci. Laula du'a'ukum, qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'a'ukum. Ka gaya musu ni Ubangiji ban damu da su ba, ban damu da ku ba, kan ba ruwana da ku. Laula ba dan du'a'ukum, wannan ibadar da kuke zuwa kuna roƙon, kuna roƙo na, wallahi ba zan damu da ku ba. To sai aka yi ragon azanci, duk sai aka ɗauka cewa waɗannan guraren a rufe, waɗancan ma a rufe, a je a zauna a gida yadda ba Amurka yake zaune a gida ba abin da yake yi, a rufe, a ce masallaci shi ma a rufe, a ce wane ne shi ma a rufe. Laula du'a'ukum, kuma Allah ce ba dan addu'ar da ibadar da kuke ba, wallahi tallahi ba ruwana da ku. Saboda haka kenan ashe akwai bambance bambance. Yanzu ana faɗan mutane nawa ne suka kamu a ƙasar nan, kuma nawa ne suka mutu. Su ƙasashen Turai ma cewa suke yi, meye Afirka har yanzu ba ta lalace ba? To billahi lazi ina gaya wa musulmai da duk masu sauraro da duk waɗanda suke gani, billahi lazi waɗannan sallolin da ake ganin su, wallahi tallahi idan ba dan su ba da yanzu duk ba a san abin da Allah ya ba. Wallahi in ba dan waɗannan sallolin ba, ka gaya ma kowa in ba dan waɗannan ba, yadda aka fice wajen bauta ma Allah da tara mutane a yi jam'i, a haɗu a masallaci a yi, a ce Allah ya yi kaza, yi yake yi. An bar tsari. Mutumin da in ya ga dama zai fita tsirara, wai tsarinsa za a bi. Mutumin da in ya ga dama zai fito ya ce ba Allah, shine za a bi tsarinsa. Mutumin da Allah ya buga masa kaskanci, mutumin da tun da ya tashi ba abin da ya sani sai sabo. Ba su suka ce a yi auren jinsi ba, namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, ba su ba ne? Kullum karo suke da abin da addini ya faɗa. Sun yaƙi musulmai, sun yi ta'addanci, sun kashe, sun rufe akawun ɗin kuɗin wasu mutane, sun cuci wasu ƙasashe, sun haddasa fitinu iri daban-daban, sun haɗa baki suna zare dukiyar mutane a duk duniya. Ba aikin da suke sai cuta. Billahi lazi ba abin da suke sai cuta. Mu shi yasa kaga Allah ba ya takaita wannan abu, ya sauƙaƙa shi. Kuma har yanzu idan ka duba percentage na waɗanda suka mutu, ba za su kai percentage ɗin waɗanda suka kamu ba. Duk wannan abin da ake har a yanzu, sai kaga waɗanda ake sallama suna da yawa akan sun warke. Har yanzu suna cikin haushi, Afirka bata rushe ba akan wannan abu. To sai dai ku zama mutu bi gaizikum. So abin da yasa muka kawo wannan, musulmai su sani kuma su dage kuma su yi ikhlasi kuma su tsaya da addu'a kuma su bauta ma Allah, sannan a bar mutane su shiga gurin Allah, don ya ce laula du'a'ukum, ba don wannan ibadar da kuke ba, wallahi tallahi ba ruwana da ku, in ji Allah. Shi yasa duk inda sako yake, in Allah ya tashi kama gurin, to kamun da yake masa ba na wasa ba ne. Na haka mu mun sani cewa duk da abin da ake yi a nan irin yadda muke rayuwa, kama akwai tasiri na addini da yawa, akwai kuma abubuwa waɗanda ba sa iya afkuwa, wanda in an yi su za ka ga musulmai suna ta mamaki a irin wannan ƙasar. Amma in a irin waɗancan ƙasashen ne aka yi su, ko mamaki ba za a yi ba. Ba a can ba ne wai wani an yi zina da yarsa ana ta magana, ya ce mazancen banza ake ta yi, shi yarsa ce wai aka yi zina da ita, mutane dan me za su damu? Wai ma maganar da yake shi, wai wanda ya zina da ita ya cire farjinta ne ya tafi da shi, wai na ba ya bar mata kayanta ba. Kai ka ci shirban banza ba, ubanta ne yake wannan magana. Mutumin da zai zo ya kwanta da kare mayafinsu ɗaya, wai kare suna kwanciya cikin bargo ɗaya da karansa, wai wannan shine zai ɗauko tsari ya zo ya baka, wai da shi zaka kare al'ummarka. Ai akwai hauka a ciki. Kai ka manta da addininka, ka manta da al'adarka, ka manta da yadda ka tashi a gidanku. Saboda mutunci da al'ada da addini da duk abin da kake, amma an zo an yi watsi da wannan duka, sai dai a ɗauko abin da Yahudawa da abin da Nasara, mutanen da ba su da aiki sai zunubai, wanda da suke ganin technology su ya kai kamar Allah ba zai iya musu komai ba. Yanzu sai ya zo ya tsaye da su. Sai Allah ya ce laula du'a'ukum, muna ganin wannan a fili wallahi, in ba dan addu'a da ibada da kuke yi ba, wallahi ba ruwana da ku, in ji Allah. So muna ganin tasirin wannan. Saboda haka musulmai su tsaya su yi ta addu'a, su tsaya su yi ta roƙon Allah, su tsaya su yi ikhlasi, su tsaya su bauta ma Allah, su roƙi Allah. Wannan abin Allah duk zai tafiyar da shi, wallahi duk zai tafiyar da shi. Wa idh nataqna al-jabala fawqahum ka'annahu zullatun, ka tuna lokacin da muka daga dutse akan Bani Isra'ila ya zamanto kamar girgije, sai suka yi tsammani ko suka sakankance cewa zai afko a kansu. Allah ce khudhu ma atainakum bi quwwa, ku riki abin da muka ba ku da ƙarfi. Wazkuru ma fihi, ku ambaci abin da ke cikinsa, ku karanta shi, ku yi aiki da abin da ke ciki, la'allakum tattaquna, ko cewa ku lalle za ku zama su tsoron Allah. Qala Ali ibn Abi Talha, Ali ibn Abi Talha yake cewa an Ibn Abbas, daga dan Abbas. Dan Abbas yayi magana akan qauluhu, faɗin Allah da ya ce wa idh nataqnal jabala, yaqulu sai ya ce ai wa idh rafa'nahu, tuna lokacin da muka daga dutsen. Saboda laifin Bani Isra'ila ya kai iyaka, an yi can sun fito, an yi can sun fito, an yi can sun fito, duk inda Allah ya ɗaga musu kafa ci gaba suke da zunubi. To sai Allah ya ce yanzu abin da za a yi musu na ƙarshe, wannan dutsen a ɗaga shi sama da su, ɗirkeken dutsen. Annabi Musa, ka nuna musu za mu sako dutsen nan duk ya raga-raga da su, ko kuma su riƙi abin da muka ba su. Ai wa huwa qawluhu wa rafa'nahu wa rafa'a, wato wa rafa'na fawqahum at-tur, mun daga dutse a wato fawqahum, muka daga a sama da su at-tur, wato shine dutse, bi misaqihim, da irin alkawarin da suka yi, amma sai su warware. Da haka sai muka ga dutsen kawai za mu daga, ko dai su dawo su tuba ko mu sake dutsen ya halaka su. Qala Sufyanu Suri, Sufyanu Suri yake cewa anil Amash, daga Amash, an Sa'id ibn Jubair, daga Sa'id ibn Jubair, an Ibn Abbas, daga dan Abbas, ya ce rafa'athu al mala'ikatu fawqa ru'usihim, mala'iku ne suka daga wannan dutsen sama da kawunansu. Aka turo mala'iku aka ce su daga dutsen sama da su, kowa ya kalla, za mu sako shi. Qala al-Qasim, Qasim yake cewa bunu Abi Ayyuba, shi ma an Sa'id ibn Jubair, daga Sa'id ibn Jubair, an Ibn Abbas, daga dan Abbas, da waccan ruwayar da wannan ruwayar da sun tafi akan abu ɗaya. Kala lafuzan maganganunsu ne suka zama daban-daban. Sun masara bi Musa alaihi salam mutawajjihan, wato da dan Abbas da waɗancan duk sun tafi akan cewa an ɗaga wannan dutse sama da su. Annabi Musa alaihi salam ya tafi da su mutawajjihan nahwal ardil muqaddasa, wato daura da wannan ƙasa mai tsarki, ita ce Baitul Maqdis. Wa akhadha al alwaha, yarqi alluna, ba'da ma sakata, bayan yayi wato ya samu nutsuwa anhu, wato bayan ma sakata anhu al, bayan fushi ya sauka daga barinsa. Fa amarahum, sai ya umurce su, billazi amarahu Allah ta'ala, da abin da Allah ya umurci annabin, an yuballighahum min alwaza'if, wato da abin da Allah ya umurce shi ya isar musu, sai Annabi Musa ya umurce su da shi na daga ayyukan da za su aikata. Fasaqulat alaihim, shine ayyukan sai suka musu nauyi a kansu. Wa abau, suka ƙi, an yaqra'u biha, an yuqarriru biha, wato an yaqirru biha, suka ƙi su tabbatar da ita. Kun sai Allah ya ɗora musu, yayi abin nan din Annabi Musa da alluna. Kuma ayoyin baya da muka wuce Allah ya umurce su cewa ya Musa, ka riƙe ta da ƙarfi, wa akhadha alwaha wa fi nuskatiha hudan wa nur. Ubangiji ya ce ka riƙe ta da ƙarfi, wa murqaumaka ya'khudhu bi ahsaniha, Ka umurci mutanenka su yi aiki da ita. To lokacin da ya fushi ya watsar da allunan kamar yadda muka wuce a baya. To amma daga baya da fushinsa ya sake, sai ya ɗauki allunan. To yanzu shine ya tafi da su, zai karanta musu abin da ke cikin wannan allunan na dokokin da Allah ya ce a yi. An gane? To shine yanzu ya karanta, fasaqulat alaihim, mana sai hukunci hukuncin suka yi nauyi a kansu, kamar bara su iya ba. Wa abau, sai suka ki an ya ƙirru biha, su furuci su tabbatar da ita. An gane? Sun tsaya sun yi taurin kai, ba za su karɓa ba. Hatta yantuqa Allahu al-jabala fawqahum, shine sai Allah ya daga wannan dutsen a sama da su. A gindin dutsen a yake yana karanta musu. Sai Musa, wannan abin da ka zo da shi ya mana tsauri, ba za mu iya yin sa ba. Za ka koma kawai, ba za mu iya yi ba. To shine sai Allah sai ya daga dutsen, tunda a gindin dutsen Dura sai na ake a daga dutsen, aka daga shi, sai gashi nan sama da su suna kallon sa, ka annahu zulla, kai ka ce wani gajimare ne ko wata inuwa sama da su. Kala ya ce rafa'atul mala'ikatu fawqa ru'usihim, mala'iku ne suka daga wannan abun sama da kawunan su. Rawahu Nasa'i, Nasa'i ya ruwaito wannan magana. Wa kad sunida, wato wa qala Sunaid ibn Daud fi tafsiri, Sunaid ibn Daud ya faɗa a cikin wannan tafsirin, an Hajjaj ibn Muhammad, daga Hajjaj ibn Muhammad, an Abi Bakr ibn Abdullah qala hadha kitabun. Sai ya ce musu, Allah ya ce a gaya musu wannan littafi na ne da na rubuta na ba mu Annabi Musa, a gaya musu, a taqbiluna, ku za ku karɓe shi, bima fihi, da abin da ke cikinsa, fa inna fihi, domin abin da ke cikinsa, bayanu ma ahalla lakum wa ma harrama alaikum. Abin da aka yi bayani a ciki shine abin da Allah ya halatta muku da kuma abin da ya haramta muku. Bayanin kenan da ke cikin littafin. Wa ma amarakum, sai kuma abin da Allah ya umurce ku ku yi, wa ma nahakum, da kuma abin da ya hane ku. Za ku karɓa? Qalu anunshiru alaina ma fiha. Kaji, ko za a buɗe mana mu ga abin da ke ciki? Ko za a buɗe mu gani? Tunda an ce kawai halal din da Allah ya halatta ne, haramun din da ya haramta ne, abin da ya ce mu yi ne a ciki da abin da ya hane mu, ko a buɗe shi mu gani? Suka ce fa in kanat fara'iduha, idan an buɗe muka ga farillan da aka farlanta na mu yi a cikinta, yasiratun, mai sauƙi ce, wa hududuha khafifa, sannan haddodin da aka shar'anta za a yi ma wanda ya yi laifi suna da sauƙi, idan mun buɗe mun gani, qabilna ha, za mu karɓe ta. Kaji wani sharadi, ga kuma dutsen. Bani Isra'ila ya wuce da duk kake tsammani wallahi. Ba Yahude malam akan yabi Allah, to wai tsarin su ne ake sai a ɗauko a kawo mutane su zo su yi tsari, wai shine za a yi tabi kawai in abu ya same su, demokuraɗiyya a can, wane ne a can, tsarin maganar ka da tsarin cin abincin ka duk daga can, kai har ma tsarin suturar ka daga can, har salon magana ma. Kaga wani in yana turanci yana wani mummurkula baki kamar bature, yana wai shi kawai dole sai an gane ba Amurke ne ko ba lande ne shi, dole sai an gane wannan saboda tsabar koyi da yake da su. To kaji yanzu duk matakan da aka biyo da Bani Isra'ila suka kimala, sai da aka zo wannan matsayin aka ɗaga dutse aka ce gashi nan, gaya musu abin da ke ciki. Babu abin da ke cikin littafi sai bayanin halal, sai kuma bayanin haram, kuma babu wani abu sai abin da muke so su yi shine za a yi, ko kuma abin da muka hana su kada su. Wai suka tambayi annabi, anun shiru alaina ma fiha, za a buɗe mana mu ga abin da ke ciki? Fa in kana fara'iduha, idan farillan da aka farlanta a ciki, yasiratun, tana da sauƙi, wa hududuha, dokokin da aka sa a ciki wanda ake so mu bi, khafifatun, tana da sauƙi, qabilnaha, za mu karɓe ta.
Kala, sai Annabi Musa ya ce musu: aqbiluha bima fiha, ku karɓe ta kawai da abin da ke cikinta, ku karɓa, ku ce za ku yi aiki da ita, ku karɓe ta a haka. Qalu la, suka ce ba za mu bi ba, hatta na alama ma fiha, sai mun san abin da ka kawo, sai mun san abin da ke cikinta, mu ba za mu karɓe ta haka kawai ba. Kaifa hududuha, sai mun san abin da ke cikinta, yaya haddodin da suke ciki, wa kaifa fara'iduha, yaya farillanta suke a ciki. Faraja'u Musa miraran, wato sun yi jayayya da Annabi Musa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ya ce su karɓa sun ki, ya ce su karɓa sun ki, miraran. Faraja'u, ya faɗa su faɗa, ya faɗa su faɗa, miraran, sau da yawa ba su karɓa ɗin ba. Fa'auha Allah, sai Allah ya yi wahayi ilal jabal, zuwa ga dutsen. Allah ne ya wahayi ya ce kai dutse. Ha, to Allah kuma waye baya karɓan umurninsa? Ai kai ne dutse baya jin maganar ka. Amma baka ji lokacin da Allah ya ce ya halicci samai da kasai ba, wa qala ta ataina ta'ihi, ya ce i'tiya. Allah da ya ce kai kasa da dutse duk ku taso ku taho. Ina ruwan Allah kuma? Ya ce i'tiya, ku zo kawai, kowa ya kama ya taho, ƙasar da dutsen kowa ya taho. Kuma Allah ya ce tau'an wa karhan, kuna so ko ba ku so sai kun tafi. Ya za su yi wannan? Sai Allah. Fa auha Allah, sai Allah ya aika ilal jabal, zuwa ga dutsen. Fanqala'a, sai dutsen ya girgiza, ya kada, ya kada, ya kada nan. Fartafa fi sama, sai ya tashi kawai sama. Da ya girgiza ya girgiza kawai sai ya tashi dutsen sama da su. Ya salam. Hatta idza kana, har sai da dutsen ya kasance baina ru'usihim wa baina sama, tsakanin kansu da sama, sai ya zo ya kasance a wannan gurin. Suna kallon Jabalu Turi Sin yanzu ya tashi, ya girgiza, ya yi motsi da umarnin Ubangiji, ya daga, sai ya zo ya tsaya a sama da su, ya shiga tsakaninsu da sama da ƙasa. Kana dai jin Bani Isra'ila ko? Ya zo ya tsaya a tsakanin su da sama. Qala lahum Musa, sai Annabi Musa ya ce musu: ala tarawna, ba kwa gani yanzu? Ala tarawna, ba kwa ganin wannan dutsen? Ala tarawna ma yaqulu rabbi azza wa jalla, ba kwa ganin abin da Ubangiji na mabuwayi da ɗaukaka ya faɗa, ya ce a gaya muku? Sai ce musu: la illam taqbalu Taurata, idan Allah ya ce a gaya muku, wallahi idan ba ku karɓi wannan littafin da na zo da shi ba, bima fiha, da abin da ke cikinsa, Allah ya ce a gaya muku, la'armiyannakum bi hadal jabal, zai jefe ku da wannan dutsen. Kala, ya katse magana, ba mu ji ƙarshen su ba, sai ce fa haddathani Hasanul Basri qala lamma nazaru, lokacin da suka ga lalle lalle, wato abin da ake cewa uwar bari kenan ko, lokacin da suka ga ba makawa, lamma nazaru ila aljabari, lokacin da suka kalla zuwa ga wannan dutsen, kharra kulli rajulin, lokacin da suka ga dutsen gashi nan afke ya taho, kuma an ce su faɗi su yi sujjada. Kharra kullu rajulin, kowane mutum sai ya faɗi sajidan, yana mai sujjada. To wannan sujjadar yanzu ta da'a ko tafin ƙarfi? Tafin ƙarfi ne. Kowanne kharra kullu rajulin, kowane mutum sai ya faɗi sajidan, yana mai sujjada, ala hajibihi al-aysar. Kaji wata matsala, sun yi sujjadar ne a bisa gefen giransu na hagu, gefen gira, sai suka ɗora girar haka, suna kallon dutsen haka. Kaga ba cikakkiyar sujjada ba. Yanzu duk inda ka zo kana sallah ka ɗora girar ka ɗaya haka kana kallon kuma sama, to sai a ce sujjada kake? Wani zai ce wani irin kallo ne ma kake, don ba sallah ba ce. Wannan shine abin da ya samu Bani Isra'il. Wa nazara bi ainihi al-yumna ila al-jabal, yana kallo da idanunsa na dama zuwa ga dutsen, wato yana kallon haka. Faraqan min an yasquta, yana jin tsoron kada wannan dutsen ya faɗo a kansa. Shi yasa hakan suka zamanto. Shine Imam al-Qurtubi ya kawo Lokacin da suka kera ɗan maraƙi, ai mun wuce a baya ko? Lokacin da aka kera ɗan maraƙin nan aka abin nan ɗinsa, da Annabi Musa ya dawo, kasan ya karɓi uzurin Haruna na jan gashinsa da ya yi da wane ne wane ne duka, ya roƙi Allah ya gafarta musu. To shi kuma Musa Samiri, Annabi Musa ya ce to azaba za ta same ka da abin da ka aikata, amma kafin ka tafi lanuharriqannahu, za mu ƙone wannan ɗan maraƙi da aka yi. Saboda ita barna in an kafa ta, to in ana so in an zo to sai an rusa ta, har abin da ake barna da shi sai an lalatar da shi. Lanuharriqannahu, ya ce za mu ƙone shi, summa lanansifannahu fil yammi nasfa. Bayan ya ƙone ya zama toka, sai mu shekar da tokar a cikin teku. Kaga kenan wannan dan maraki da aka riƙe shi, Allah yanzu tasa ta kare. Wannan shine tunanin Annabi Musa, kuma shine abin da Allah ya ce yayi, ya kona. Aka ƙone dan maraki, sai aka ɗauki tekarsa sai aka sheke a cikin teku. Ka san mun ce mutanen da suka bauta ma dan maraƙin nan sai suka koma suna girmama shi fiye da Annabi Haruna. To yanzu da aka ƙone aka zuba a cikin teku, teku ya fara jan tokar, sai suka bi suna ɗiban ruwan tokar suna sha, saboda su nuna ma Annabi Musa har yanzu bai gama ba. Wannan ɗan maraƙin da suke bauta za su shanye shi a ruwa, saboda haka ya zama yana cikin su yanzu, saboda tsabar fitina. To shi yasa yanzu a nan da aka ɗaga dutse aka ce kuma su faɗi su yi sujjada, sun yarda lalle Allah zai jefe shi da dutsen nan, suka ga ba makawa. Da haka kowa sai faɗi ya sujjada da gira, da ya idanunsa yana kallon sama, da girarsa kuma tana kwance a ƙasa. Hakan suka yi. To wannan sujjadar ban sani ba ko wani ya taɓa zuwa garin Yahudu da mai saurare na ko ku ko sun je ko kun je kun ga yadda suke ibada. Har yanzu nan wannan nau'in sujjadar ba Yahuda yana yin ta, yana rena Ubangiji har yanzu. Shi yasa malai ya ce fa kadhalika laysa al-yawma fil ardi yahudiyyun, babu wani ba Yahude a yau a bayan ƙasa yasjudu da zai yi ma Allah sujjada illa ala hajibihi al-aysar. Har yanzu in sun shiga guraren da za su yi ibadar su a irin wannan, in har za su yi sujjadar, to irin wannan sujjadar suke akan gira suke, amma ba sa yin ta da goshi, saboda su ba su yarda su yi kama da musulmi ba ta ko'ina. Kai ne musulmi da aka ce khalaful Yahuda, ka saba ma ba Yahuda, kake koyi da shi ta wasu gurare, amma su ba su yarda ba. Yaquluna, suka ce, suna faɗa har yanzu cewa hadhihi sajadatu, wannan ita ce sujjadar da allati rufi'at biha al-uquba, wai ita ce sujjadar da ake ɗauke uquba da ita. Da haka sujjadar da kake kai a cikin sallah kamar ba sujjada ce ta ɗauke uquba ba. Shi yasa za ka ga yanzu sai wani ya zo ya sha kiɗa, mace ta yi ta rawa a gabansa, tana kaɗa jikinta tana komai, amma yana ce maka yana gurin sujjada ne. Haka sujjada take? A tsaye ƙiriri kana abin da ka ga dama, mace tana kiɗa tana rawa tana komai, mun je sujjada. A haba malam, sujjada ba yaren garin ku ba ne, larabci ne. Kuma na san Bible ba da larabci ya zo ba, ko da larabci ya zo? Saboda haka ka nemi sunan abin da kake sujjada. Larabci ne, lafazin Qur'ani ne, lafazin hadisan annabi ne. Gara ka nemi wani suna ka sa ma kanka, amma abin da ake kira sujjada shine da goshinka da hannayenka da gwiwoyinka da tafukan hannunka da kafafuwanka da goshinka da hancinka duk sai sun kama kasa, shi ake kira sujjada. Kuma na san ba shi kake yi ba, to dan me za ka raba wannan? Shi yasa 'yan jaridu suna yin kurakurai wani lokacin da wasu lafuzza da suke fassare fassare. Ko ka ji ranar Kirsimas su cewa ranar bikin sallar Kirsimas. Wa gaya maka sallah ake? Ba sallah ake ba. Sallah mun san abin da ake kira sallah, ba sallah ba. Irin wannan fassare fassaren duka ana aran na musulmai ne ake sa fassarar, ba ma daidai ba ne a ba su wannan fassarar. Sallah musulmi kaɗai ke yin ta. Na yawa, sai dai a ce biki yawa, amma dai ba abin nan bace. Saboda haka shi bai yadda Ba Yahude zai yi sujjada irin wacce musulmi yake ba. Hadhihi sajada, suka ce wannan sujjadar allati rufi'at biha al-uquba, ita ce wadda aka ɗauke uquba mutane. Kala Abu Bakrin, Abu Bakrin yake cewa ba sun ce a buɗe ta ba, a buɗe musu, anun shiru ma fiha, za a buɗe mana mu ga abin da ke cikin ta. Falamma nashara al-alwaha, lokacin da aka buɗe waɗannan alluna, fiha kitabullahi katabahu biyadihi, a cikinta akwai rubutu, rubutun da kuma wajabcin Allah ne wanda Allah shi ya wajabta da hannun shi. An gane? Tunda ai Musa ma bashi akai, kuma abin da aka bashi an ce fiha hudan, kaga kenan ai Allah ne ya ajiye abinsa a ciki. Yace lam yabqa ala wajhi al-ardi jabalun wala shajarun wala hajarun illa ihtazza. Yace lokacin da aka buɗe abin da ke cikin attauran nan, abin da Annabi Musa ya karɓo daga gurin Allah a wancan miƙatin da suka ce sai a buɗe, da aka buɗe ta ya ce lam yabqa ala wajhi al-ardi jabalun, babu wani dutse da yake bayan ƙasa, da wata bishiya da take bayan ƙasa, da wasu ƙananan duwatsu da suke bayan ƙasa, illa ihtazza, sai da suka yi motsi saboda girman abin da Allah ya ɓoye a cikin wannan alwaha din da ya ba wa Annabi Musa. Kaga kenan ba ƙaramin abu ba ne a ciki. A lokacin da Qur'ani zai zo saman duniya me ya faru? Ai mala'iku aka sa suka yi ta fareti a cikin sama. Sama ta shida, sama ta bakwai, sama ta biyar, sama ta huɗu, sama ta uku, sama ta biyu, sama ta ɗaya. Qur'ani zai taso jumlarsa gaba ɗaya daga Lauhil Mahfuz. Abinda zai gyara duniya ne fa gaba ɗaya. Ma farraqna fil kitabi min shay, shine zai tabo. Sai da aka sa mala'iku suka yi fareti saboda Qur'ani zai wuce. Irin yadda kaga ana yi ma shugaban ƙasa wai in ya sauka a jirgi sai a sa kafet har inda za shi. Kuma kafet din ma ban cika gani ana sa abin nan ba, sai dai kaga ja, akwai danja ke. To ja ake sawa, ba su cika sa wani kala ba. Ko gwamna ma ja ne, duk inda za ka ga an sa ja ne. Shi kuma ja ka san in ba ranar Uhud abin nan Badar ba, ai mala'iku ma ba su sa jan rawani ba. Ranar Uhud ne suka sa ja saboda a nuna maka akwai danja, akwai bala'in da zai faru. Haka suka zo da almakusa suna yanke kan kafirai gutsul gutsul haka, mala'iku da jan rawani. Shi za a duk inda akwai wani hatsari hatsari to sai a sa jan kyalle, to kuma kai shi zaka zo ka sa. Shi ne rashin addinin, shi ne rashin addini. Su ba za su tambayi malaman addini, su ba za su shawara da malaman addini, su ba ruwansu da yan demokuraɗiyya ne. Sai ma su rinka cewa su ba ruwansu da addini, su ba su da bambancin kabila. A Inyamuri ne zai dawo Bafulatani, ko Inyamuri ne zai dawo Babarbare, ko Barbare ne zai je koma Inyamuri? Kai ka san akwai kabila kenan. Kabilanci ne Allah ya hana, amma akwai kabila. Kabilanci ne Allah ya ce baya so, amma dole kabilu suna nan. Waje annakum qaba ko shu'uban wa qaba'il, dole akwai shi lita'arafu. Zai ce maka ba su da bambancin kabila, ba su da bambancin addini, ba su da bambancin, amma kuma da siyasar da komai ba bambancin addini. In an karɓi mulki ake nuna mana bambanci, a kawo bangaranci, a nakasa wani ɓangaren. Yanzu mu arewa ta gabar ko arewa maso gabar ake cewa, me za ku nuna? Yawa mun yi shiru ne ko za ku nuna? Kaga kenan sai dai kame kame mu har yanzu kamar na ƙasa mu ake, har yanzu wasu abubuwa suna nan. Mu ji an ba da aiki a can, mu ji an yi wane ne a can, mu ji an yi wa shi kenan gashi nan. Saboda haka mu da Boko Haram ya zo ya yi raga-raga da tattalin arzikin noma ya zo dama shi ne iya gwanintar mu. Noman ya zo in kana jin tsoron ka fita gona. Yanzu kaga wannan koronar, yanzu shi Allah dai ba zai fasa yin daminarsa ba. To ba mu san ya za a yi ba in killace wannan ta zo kuma ga damuna ko ba za a yi noma ba. Kaga kenan yunwa za ta kashe mutane. Akwai musifa fa, wala akwai bala'i.
Idan an zo an ce mutanen nan mutane ba su fita, to ya za a yi noman? Kuma kullum abincin da muke da shi cinye shi ake. Kuma Allah dama ya yi alkawarin zai ƙara muku ne ta hanyar noman, sai kun yi shuka, shi yasa yake kawo ruwan. Yanzu in an killace ba a zo an warware wannan al'amari ba, damuna ta shigo kam ya za a yi? Ba a yi noma ba. Kaga kenan in corona ta kulle ka, to yunwa za ta fito da kai. Dole ne sai an yi abu ɗaya. Wala dole sai an yi abu ɗaya. To, saboda haka za ka ga cewa ba su da abin nan. Shi yasa anan ya ce babu lokacin da aka buɗe wannan littafi ba wani dutse sai da ya motsi. Sai ce falaisa al-yawma yahudiyyun ala wajhi al-ardi sagiran wala kabiran tuqra'u alayhi at-tauratu illa ihtazza. Babu wani wanda za a buɗe masa at-taura yau a karanta ta cikin bayahudi, in dai at-taurar haƙiƙa ne, sai ya san cewa gaskiya ne. Wallahi sai ya gezo, dole sai ya yi motsi, sai ya ji ta a jikinsa saboda wancan abin da ya faru. Zai motsa kansa amma ba zai karɓa ya aiki ba, don motsa kai ne irin na waɗanda suke, waɗanda Allah ya ce fasayungiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu. In an yi labarin alkiyama, Allah ya bada labarin alkiyama, annabi ya karanta, kafiran Qurayshawan nan sai sun girgiza kai, amma cikin girgizan kai za su rinka cewa to yaushe ne? Kaga kenan ai girgiza kanka bai amfani ba. To su ma hakan din ne. Yanzu duk abin da za a faɗa yanzu in an ɗauko a taurar Musa da irin kai ko 10 wannan 10 comments da ake magana wanda yake cikin Bible, ai hukuncinsa ya fi na Alƙur'ani tsanani, tunda a ciki shi yana bayyana cewa in kai zina a yanke azzakarinka. Amma kaga a musulunci ai ba a ce a yanke ma azzakari ba, sai dai amma bulala. Fasayungiduna ilayka ru'usahum wa yaquluna matahu, wato za su rinka faɗi. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce khudhu ma atainakum bi quwwa, ku riƙi abin da muka ba ku, ku riƙe shi da ƙarfi. Wazkuru ma fihi, ku karanta abin da ke cikin sa, ku yi aiki da abin da ke ciki, la'allakum tattaquna, tabbas in kun yi aiki da abin da ke ciki za ku ji tsoron Allah, in ji shi Allah tabaraka wa ta'ala. Idan mun shiga wannan aya ta gaba ba za mu samu lokacin ba, kuma ayar tana maganan farkon zarra, wato abin da ya shafi kamar tun kafin Allah ya saukar da annabi Adam ya yi halittu duka ya cunkushe su, kuma suna tsatson annabi Adam. Walaqad wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Allah ya tambaye mu muna cikin ƙwayar zarrar halitta a tsatson, ya ce ba ni ne ubangijinku ba? Kuna tsatson annabi Adam. Kowa ya amsa, alastu bi rabbikum, ba ni ne ubangijinku ba? Qalu bala, suka ce kai ne, shahidina, mun ma shaida kai ne ubangijinmu. To za mu ga yadda wannan abun zai kasance a gobe kenan, amma a yau kam lokacin ya ritsa mu, saboda haka za mu aje a nan kuma za mu yi addu'a. Muna tuba gare ka ya Allah, muna tawassuli da ayyukanmu na gari zuwa gare ka, muna kuma tuba da laifuffukanmu, muna furuci da laifuffukanmu gare ka. Ubangiji, muna tawassuli da aikinmu da ka yaye mana wannan annoba. Ka ji tausayinmu ya Allah, kada ka halaka mu da abin da azzalumai wawaye suke aikatawa masu zunubai. Ubangiji, muna roƙonka ka yassara mana al'amura. Ya Allah, muna roƙonka waɗanda suke cikin tsanani, Ubangiji, ka sauƙaƙa musu rayuwa. Waɗanda suke kaiwa azumi ba su ci ba, ba su samu abinci ba, Allah ka ba su abinci. Waɗanda suke da matsaloli a cikin rayuwa, Allah ka warware matsalolin. Mata masu ciki, muna roƙon Allah ka saukar da su lafiya. Marasa lafiya da muke da su a gida ko a asibiti, Ubangiji ka warkar da su. Ya Allah, wannan jiha muna roƙonka ka zaunar da ita lafiya. Wannan annoba da take cikin wannan jiha, muna roƙonka ya Allah ka kashe ta kuma ka tsayar da ita haka.
Waɗanda suka kamu da ita, ka ba su lafiya. Ubangiji, ka tsare mu da wannan annoba, ka ɗauke mana dukkan musifar bala'in annoba da dukkan musifar talauci da kuncin rayuwa. Wannan ƙasa kai mata jagora. Waɗanda suke jagoranci, Allah ka ba su jagoranci akan gaskiya. Ka yi riko da hannayensu, ka mai da su adalai masu adalci, ka su tausayi a cikin zukatansu. Ubangiji, ka biya mana bukatunmu. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
اللهم صل على محمد وسلم. نستغفرك اللهم ونتوب إليك.
آمين.
وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.